Amma kafin nan, na gan ka duƙunƙune a cikin malum-malum.
Haka ne.
Sanyi kake ji ne? Sannan kuma ana cewa sau da yawa za ga in sanyi ya zo ana yi ma gwagware dariya.
Haka ne.
Su ma'aurata ana ganin tunda suna da aure ba sa jin sanyi.
Haka ne.
Sanyi kake ji ne duk da kai kana da aure, ya ake? Me alaƙan jin sanyi da rashin sa ga mai aure da wanda baya da aure?
Eh, to, doktor, kaga shi babbar riga al'ada ne. Yanzu ka gani guda ɗaya na sa. In da aka je ka ga sarki, za ka ga ƙila babbar rigan shi ma ya fi ɗaya, kuma duk zahin da ake za ka gan shi a cikinta. To yawanci mutane da nake gani za ka ga wani lokaci nakan mamaki na ga mutum da babbar riga ana zufa za ka gan shi. To kaga al'ada ne yawanci. To mu kuma wani lokaci mukan so mu ɗan dubi yadda al'adan mu take. To almuhim kuma yanzu kaga ana sanyin da gaske. Kuma sanyi ba wai gwauro kawai yake jin sanyi ko mai mata bai jin sanyi ba. Amma mu a wurinmu mai mata yawan jin sanyinsa ya bambanta da na yadda gwauro yake ji. Saboda kamar misali da zan maka, yanzu in kai kaɗai kana ɗaki an rufe window ko ina, kafin ya yi zafi zai ɗan ɗauki lokaci. Ka gane? Amma in kuka zama ku biyu, to yanayin numfashin da kuke exchanging ma, to kaga numfashin yana contributing wajen yadda za a kaman yadda ɗakin zai ƙara ɗaukan ɗumi. In kana so ka sani, ko kanka ka sa cikin bargo, in kana numfashi za ka ga bargon ai ya ɗau ɗumi. To haka ita ma mace, da namiji da na mace in suna wuri ɗaya, to kaga suna ƙara wa wurin ɗumi. Especially ma idan wani abu ya shigo wurin. Misali, aka zo aka fara harkan mu'ashara. To kaga wannan kuma abu ne da yake ɗume jikin ɗan adam. Saboda ba wanda zai yi wannan abun ya ce ya tashi bai yi zufa ba, kuma ya ji ya ce jikinsa yana jin sanyi, yana da wahala. Tunda kaga har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana idan mutum ya gama saduwa ya zo wankan janaba kar ya kwara ruwa a kansa saboda ƙofofin gashi a buɗe suke. Kaga ai ba sanyi ba ne yake buɗe ƙofofin gashi. To shi woma ne, mace woma ce ta musamman, shi ma namiji woma ne na musamman, kuma tsakaninsu hanyoyin da za su kori sanyi yana da yawa. Amma shi kuma gwauro kaga sai dai daga shi sai bargonsa. To kaga abun nashi gaskiya ba zai iya cewa shi yana da maganin sanyi ba.
Daga shi sai lumfashin
Daga shi sai numfashinsa. In ya sa kanshi cikin bargo zai daɗe. Kuma duk lokacin da ka sa kanka cikin bargo, mutum yana da lahiya, next tunanin da zai yi, to maganan
Zai tunani ina ma dai a ce.
ya da ba ni kaɗai ba ne kaza kaza. Tunda kaga yawanci za ka Ƙur'ani akwai inda ya yi magana daga mutum ya ci, sai kaga sai tunanin saduwa. Shi ne zaka je ake wa zawwajnahum bihurin in. To in ka koma baya za ka ga an yi maganan abinci ne. Mutum ya ci abinci, lalle yan aljanna suna cikin wato cin kayan marmari. To kaga sai aka biyo da abinci. To shi yasa mu a ƙa'idar mu da mutum ya ƙoshi in yana da lahiya, to dole ya tuna waccan ɓangaren kuma. Insha Allah.
Ai na ga ka duƙunƙune ya ce har sharhin ma da kake da hannu mutane suna ƙara fahimtar ka yau.
To gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma a nan dokta za ga waɗansu suna tsoro. Masalan su ce kamar tsoron wanka masalan ga sanyi. To idan aka ce kamar abin da ka faɗa, ga dalilin da yasa su ma'aurata ba sa jin sanyi da sauransu. Me yasa ake kawo tsoron wanka masalan saboda ruwan sanyi?
Eh, gaskiya dama buƙatu biyu ba sa haɗu, interest biyu ba zai haɗu ba. Dole sai dai ka zaɓi ɗaya. Kuma kowa da yanayinsa. Yanayin buƙatar ka, yanayin abin da za ka zaɓa. Amma duk wanda ya ce maka wai baya kaza saboda sanyi, ko kuma a'a, sanyi ya hana shi kaza, to kaga wannan buƙatar shi ne bata kai irin buƙatar shi na rashin wankan ne, ko kuma tsoron sanyin ne a wurinsa. Rashin wankan shi ne ya fi mishi daraja. Amma a ce mutum, in dai kana tunanin kamar misali harkan saduwa, to ai ba za ka ma yi tunanin wanka ba.
Yawanci sai an gama ne kuma za a je a yi wani process daban. So abubuwa buƙatu ne guda biyu, kuma kowa da yanayin tunaninsa da yanayin lafiyansa kuma da geji na buƙatarsa. Misali, ba kowane lokaci ba ne ɗan adam zai ji shi yana da buƙata. To idan aka zo ba lokacin da kai ne kake da buƙatan ba, za ka iya ganin ruwa yana da sanyi.
Sai abun sai tunani ya koma can.
Amma Eh, sai tunani ya koma can.
Amma akwai buƙata wancan tunanin bai
Amma aka zo maganan buƙata, misali yanzu akwai labarin da aka bayar, magidanci zai hita daga gidansa, yana ganin shi babba ne, ya shirya zai hita. Sai matan shi ta ce, suna girki da itace ne, sai ce, "Mai gida, ɗebo mun itace a ƙofar gida da Allah ka kawo." Ce, "Ni za ki aika itace? Maganan banza, kaza kaza." Ya ta faɗan shi, ya juya. Da ya juya ta ce, "Ka gani mai gida?" Da ya juya sai ta nuna, ta ce, "Za ka dawo ka same ni." Ta ce, "To wallahi ɗan kaɗan zan ɗebo." To yani kaga ai tuni tunanin shi ya canja. Shi da kanshi sai ya je ya ciko itacen ya kawo. Saboda me? Saboda ta tuna mishi cewa kaga za ka dawo ka same ni. To shi kowane ɗan adam da yanayin buƙatansa da kuma lokaci da buƙatan ta taso. Abin da ya taso maka a lokaci, to shi ne za ka fi value. Ai in kana kwance ne, to idan buƙatar ka ta fita tafi yawa, shine za ka tashi ka fita. In ka je wajen kasuwancinka kuma, in buƙatar ka ta gida ne tafi mahimmanci, to shine za ka bar wajen kasuwancinka sai ka dawo gida. To kowanne mustaqillun min nafsihi. Amma wannan muna alaƙanta shi kawai da rashin buƙata, inda buƙatar ka tafi yawa nan za ka karkace kawai, shi ne.
Amma ba wai dan shi wancan zai dalilin hana ko da
A ba ba shi ba ne. Kuma sai dai mutum, kamar yadda na yi maka magana, sai dai in mutum bai haɗu da asalin waɗanda suka san irin mata da suka san kan abun ba. Ba sanyi ba, har firiza sai mutum ya shiga. A tun yaushe aka raba kalla. Masha Allah.
Akramakumullah. Ka san Allah.